أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا مولانا رسول الله سيدنا محمد مولى الثقلين العظيم الأعظم المعظم من عظم الله شأنه وقدره إمام البرية والبرايا محمد الحبيب الذي نحبه غاية الحب صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan rana inda muke haɗuwa don karatu littafin Ashifa na Imam Al-Hafiz Al-Qadi Iyad, wanda har yanzu muna babi na farko, fasali kuma na farko, wanda yake magana cikin yaban da Allah ya wa Sayyidina Rasulullahi da kuma kirari gare shi. Yace warwiya an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, an rawaita daga Sayyidina Ali dan Abi Talib, Abu Turab, Abu Sibtain, karramallahu wajhahu, an annabi sallallahu alaihi wasallam, daga sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, fi qaulihi ta'ala, cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, min anfusikum. Ma'ana har yanzu ana ƙarƙashin sharhi da bayanin wannan faɗin na Allah da yake cewa min anfusikum, wanda ruwaya ya zo min anfasikum, ko daga mafi tsarkin ku, nan kuma daga cikin ku. To Sayyidina Ali ya fassara faɗin Allah da yake cewa min anfusikum din da ƙira'ar da dhamma kenan, ba da fataha ba, inda qala yake cewa ay nasaban, cikin nasaba Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aura kuma an aura mishi, ko ya auri Nana Aisha yar Sayyidina Abubakar Siddiq, ya auri Nana Hafsa yar Sayyidina Umar, sannan shi ma ya aura Sayyidina Usman ‘ya'yansa har guda biyu, sannan ya aura wa Sayyidina Ali yarsa Sayyida Fadima. Wa sihiran, da sukurtaka kenan, shine abin da na yi bayani yanzu. Shi nasaban shine dangantaka, wa hasban da dangane. Laysa fi aba'i min ladun adama safahun kullaha nikahun. Yace laysa min aba'i ko fi aba'i, ko laysa fi aba'i min ladun adama, yace babu safahun wauta min ladun adama, tun daga sayyidina Adam, min fi aba'i cikin iyayena, kullaha baki ɗayan su, nikahun aure ne. Ma'ana kaf iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun daga kan Annabi Adamu zuwa kan sayyidina Abdullahi ga baki ɗayan su aure ne, babu wanda aka samu wauta ta jahiliya a tare da shi. Allah ya tsarkake shi ne, inda Imamu na Busiri ko yake faɗa: lam tazal fi dama'iril kauni tuqtaru lakal ummahati wal aba'u. Ba kasance ba ya Rasulullah cikin damiri na mutane na halitta, tuqtaru, Allah yana zaba maka, ummahat iyaye mata, wal aba'u da iyaye mata. Ma madat fatratun min ar-rusul illa basharat qaumaha bikal anbiya sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibn al-Kalbi, Ibn al-Kalbi ya faɗa yace: katabtu lin nabi sallallahu alaihi wasallama kam sami'ati ummin, na rubuta wa Annabi sallallahu alaihi wasallama iyaye 500 mata, fama wajadtu fihinna sifahan, a cikin su ɗinnan gaba ɗaya ban samu wacce ta yi wauta ba, wala shay'an mimma kana alaihi aljahiliya, ko kuma wani abu wanda jahiliya ta kasance ana aikatawa a ciki. Duka iyaye 500, wanda shi wannan Ibn al-Kalbi din akwai magana akan shi daga malamai, wanda yanzu ba shine maganan da zamu tattauna ba, da an yi magana akan wannan magana tashi. Su iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama daga kan Nana Amina zuwa kan Nana Hawwa'u gaba ɗaya ba za su wuce 46 ba, ba za su wuce ba guda 46. Sai aka ce to shi Ibn Kalbi a ina ya samu har guda 500 da ya faɗa? A ƙididdiga in aka bi ba su wuce mutum 46 ba. To ya aka yi ya samo 500? Sai ya faɗi yanda ya yi, ya ce to ai ‘yar uwar mana na Amina shi a wajensa Amina ce kawai, kamar a ce ‘yar uwarta ita ma ‘yar uwarta, duk wani ɓangare da in ka kalla za ka ce dangin Annabi ne wannan an sami ɓaraka, ina ba ta an gane, an sami ɓaraka ko rashin tsarki, to babu, ya lissafa gaba ɗayansu bai gani ba. Allah ya saka mishi da alkhairi. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhu, ya zo daga ɗan Abbas, Allah ya dada shi, radiyallahu anhu, Allah ya dada shi da ba mahaifin nasa, fi qaulihi ta'ala, cikin faɗin sa madaukakin sarki da yake faɗa, wa taqallubaka fi sajidin, da jujjuyawanka cikin masu sujjada, sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Suratul Shu'ara ko aya ta 219 haka yake. Qala yace min nabiyyin ila nabiyyin, inji dan Abbasu yace ai daga annabi ne zuwa annabi.
Wa taqallubaka fi sajidin, inda aka faɗa ai min nabiyin ila nabiyin, daga wannan sulbi na annabi zuwa wannan sulbi na annabi, ko zuwa arhamul ummahat, da mahaifar iyaye mata kuma. Sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Ai ukhrijaka nabiyyan, ko hatta ukhrijaka nabiyyan, min nabiyyin ila nabiyyin hatta ukhrijaka nabiyyan, daga annabi zuwa annabi har Allah ya fitar da kai annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wa qala Ja'far bin Muhammad as-Sadiq, masu abin sun zo, yan gidan sun karɓi abin su. Duk wanda zai gaya ma manzon Allah bayan jikan annabi ne malam. Duk wanda zai fassara ma Qur'ani bayan tafsirin jikokin manzon Allah ne, wanda shi kaf a imman nan da shi suka dogara. Muhammad Sadiq, Ja'far ba bin Muhammad Sadiq jikan annabi ne, jikan Sayyidina Ali ne. Dan Muhammad Ja'far ne dan Muhammad Sadiq, shi kuma Muhammad Sadiq ɗa ne ga Sayyidina Ali. Allah ya ƙara mishi yadda. Ja'far bin Muhammad As-Sadiq yake faɗa cewa alim Allah ta'ala ajiza khalqihi, Allah ya san gazawar halittarsa, an ta'atihi, cikin biyayyarsa, fa'arrafahum zalika, sai Allah ya sanar da su haka, likai ya'lamu annahum la yanaluna safwa, dan su san cewa ba za su samu daidaituwa ba, ba za su iya da aikin shi ba, ba za su iya da halaran shi ba ta Ubangiji, min khidmatihi, daga hidimansa. Fa aqama bainahu wa bainahum makhluqan, sai Allah ya tsayar da, ya sanya, aqama ay ja'ala, ya sanya tsakanin shi da tsakanin su makhluqan, wani abin halitta, min jinsihim, daga cikin jinsin su, fi surati, a cikin sura irin zatin su ɗaya. Wa albasahu, ya sanya shi, min na'atihi, daga cikin sifofinsa, ar-ra'afata, daga ra'afa, tausayi, war rahmata, da jin kai, wa ikhrajahu ila al-khalqi, da fito da shi cikin halitta, safiran sadikan, wani dan aiki, shine safir, jakada, sadikan, mai gaskiya. Waje ala da'atahu da'atahu, ya sanya biyayyansa ta zama biyayyarsa, wa muwafaqatahu muwafaqatahu, dacewansa ya zama dacewansa, yardan shi kenan ya zama yardan shi, amincewan shi ya zama amincewan shi. Faqala ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa ya ce, may yudi'ir rasul faqad ata Allah, lallai wanda ya ba wannan annabi manzo lallai ya bi Allah. Wa qala Allah ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa ya ce, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, lallai ba mu turo ka ba face ka zamo rahama ne ga talikai, sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Anan shine inda insha Allah za mu tsaya a karatunmu na yau, wanda in muka kalli wannan magana ta Ja'far bin Muhammad As-Sadiq, inda yake faɗa cewa Allah ya ga gazawan bayi a gare shi, ba za su iya mishi biyayya irin yadda yake so ba, sai Allah ya sa wani wasiɗa tsakaninsa da su a irinsu. Ma'ana in Allah ya ce zai aikin da kanshi, ba wanda zai fahimta. Shi annabin da kanshi mai Allah ya faɗa, inna sanulqi alayka ko qawlan saqilan, maganan da Allah yake wa annabi magana ne mai nauyi, sai ta je hannun annabi, sai annabi ya dinga zuƙe ta, sai mu mu same ta kafifa ko mai sauƙi, amma a bakin sayyidina Rasulullahi saqilatan, mai nauyi ce. A hannun mu ne sai mu same ta kafifa saboda ta biyo ta harshen sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Sai yake faɗa Allah lizalika ya likai ya'lamu annahum la yanaluna safwa, dan su san ba su samu tsarki ba lallai, min khidmatihi, cikin hidimarsa. Fa aqama bainahu wa bainahum makhluqan, ko sai ya tsayar da wani abun halitta tsakanin shi da tsakanin su, tsakanin Ubangiji da tsakanin bayi, sai ya sa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ko shine waja'ala min jinsihim, cikin jinsin su, fi sura, a cikin sura, wa albasahu min na'atihi, sai ya sa masa sufarsa, ya sa masa riga ta sufarsa, ta wacce ta ra'afa ko ra'ufur rahim, bil mu'min ra'ufur rahim, ya zama ra'uf kuma ya zama rahimu. Wa akrajahu ila al-khalqi safiran, ya fito da shi cikin halitta ya zama kamar dan aike, masinja ko, sadiqan, mai gaskiya kuma abin gaskatawa. Waje ala ta'atahu ta'atahu, ya sanya biyayyarsa ta zama biyayyarsa, wa muwafaqatahu muwafaqatahu, amincewansa, abin da ya yarda da shi ya zama shi ma shi ya yarda da shi. Fa qala ta'ala, Ubangiji ya faɗa, may yuti rasul faqad ata Allah, lallai duk wanda ya bi annabi ya bi, wanda ya bi annabi lallai tabbas ya bi Ubangiji. Wa qala Allah, Allah ya ƙara faɗa cewa ma arsalnaka, ba mu aiko ka ba, illa rahmatan lil alamin, ta ce ka zama rahama da talikai. Wannan rahaman shine ya shafi kowa kuma ya game kowa. Annabi da kanshi yana faɗa, ana rahmatul muhdat, ni ne gundarin rahaman nan na Allah da ya baku kyauta a ko sisin ku. Allah ya ba mu shi sallallahu alaihi wa sallama. Ya zo ne muna yan wuta ko ya tseratar da mu alfarman shi. Allah ya mana afuwa, Alfarman shi Allah ya ji kanmu, alfarman shi Allah ya tausaya mana, alfarman shi muke cikin jin daɗi, alfarman shi muke hawa jirgi mu hole mu warsaya, da alfarman manzon Allah ne. Alfarman shi muke kwanciya bacci mu tashi cikin ni'ima, alfarman shi zaka ci abinci ya wuce lafiya, alfarman shi duk wani abu da ya shafi farin ciki da annishuwa dalilin manzon Allah ne, shine rahma. Duk abin da ko ba Allah ba, lallai yana ƙarƙashin rahman nan ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Al'ummar musulmi, mu dage da kyau cikin bin Allah da bin sayyidina Rasulullahi daidai gwargwado. Mu tsaya wa Allah, mu tsaya wa annabi, mu tsaya kuma inda Allah da annabi suka umarce mu, kan mu dinga wuce gona da iri. Musamman irin wannan lokuta zaka ji ana ba da lakanin nika, ko kaji an ce rana ta kaza wanda yayi sallah raka'a kaza da kaza in ji manzon Allah. Inda laifin yake faɗar in ji manzon Allah. Da za ka bar abin kawai falala ce, wanda ya sallah nafila kake koya mutane, wannan babu wani abu, nafila ce daman, nafila ba laifi ba ne, ayar Qur'ani ne kuma ba laifi ba ne. Amma ka haddade cewa annabi ne ya faɗa, wannan kuskure ne. Man kazzaba alayya falyatabawwa maq'adahu fin nari ko minan nari, wanda ya mun ƙarya ya tanadi wajen zaman sa a wuta. Da Allah jama'a mu kiyaye wannan. Za ga ana ta turawa, annabi ya ce wanda ya sallah raka'a kaza ya karanta qul huwallahu kafa kaza, ya karanta kaza. Ina laifin ka ce kai ka kirkire abun ka kawai kana ganin abu ne wanda Allah zai karɓa? Ba laifi ba ne tunda yana cikin addini. Sallah ai addini ce kuma nafila ce, ba wani abu sabo ka zo da shi ba, baya cikin bid'a ko, tunda daman nafila ce. Ita nafila kowane lokaci ana yin ta, sai lokutan da Allah aka haramta nafila, shine bayan la'asar ko bayan sallar la'asar zuwa lokacin da rana za ta faɗi a yi sallar magriba ba a nafila. Sannan bayan asuba zuwa lokacin da rana za ta tsaya, shi ma ba a yin nafila. Da lokacin da rana ta tsaya, lokacin da rana ta tsaya ta yi zawali ba a yin nafila. Kafin magriba, haka ne, na haɗe ɗaya ne cikin. To alhamdulillah. Amma su kansu ana yi nafilar idan ta kama, ana yi. Misali nafilar dawafi za ka yi idan ko bayan magariba ne ko kafin magariba ne ko bayan la'asar ne za ka iya yi. Da kuma irin wanda idan ya canza alwala yana yin sallah, shi ma zai iya nafilan shi, babu laifi. Malamai sun tabbatar da waɗannan abubuwan, ba laifi a cikin su. Ko kuma tahiyatul masjid, ko annabi ya faɗa idza dakala ahadukum al-masjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Shi ma wannan in ka shiga masallaci ko lokacin da aka ce ba za a yi nafila ba ne, za ka yi nafila. To da Allah a kiyaye da kyau wajen iftira, ka kirkirar wa annabi abin da bai faɗa ba, ka kiyaye wannan sai a samu nutsuwa. Yana daga cikin bala'i da muke janyo kanmu. Allah ya dacar da mu, Allah ya shiryar da mu. Ubangiji Allah ya taimaki al'ummar manzon Allah, Allah ya ƙara mana kusanci da sayyidina Rasulullah, Allah ya sa mu so annabi fiye da yadda muke ƙaunar kawunan mu da iyayen mu da ƴan uwan mu da komai da komai. Allah Ubangiji ya yarda muna son manzon Allah, ya girmama soyayyar mu ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karɓi ibadun mu, Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.